Gwamnatin Indonesia ta ce a cikin shekara mai zuwa za ta kafa sabbin na'urorin ankaraswa kan yiwuwar aukuwar mummunar igiyar ruwan nan ta tsunami. Yanzu dai adadin waɗanda suka halaka a bala'in da ya faru a ranar Asabar ya kai 429. Ruwan saman da ake yi kamar da bakin ƙwarya na kawo cikas a ayyukan ceto a tsibiran Java da Sumatra. Gadin rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Kwana 4 bayan bala'in igiyar teku, har yanzu mutane na neman waɗanda suka tsira da rayukansu. Da yawa sun rasa gidajensu yayin da igiyar tekun ta share musu gidaje. Wannan kasuwa a Labuan, ɗaya daga cikin yankunan da abin ya shafa a gundumar Pandeglang, na faɗi tashin sake buɗewa, kuma abubuwa ba su kama hanyar komawa daidai ba. Tsunamin ta ranar Asabar ta bar mutane da yawa a yankunan gabar teku a kudancin Sumatra da kuma arewacin Java cikin mummunan yanayi. Har yanzu masu aikin ceto na gano ƙarin waɗanda suka tsira da rayukansu.
Mun ji cewar ba da daɗewa ba tawagarmu ta cimma wannan al'ummar mai mutane 800. Har yanzu ba mu tabbatar ko cewar al'ummar zahiri ce da ta makale ba, ko kuma wata al'umma ce da mutanen da suka tsere zuwa wurin tsira a lokacin da tsunamin take kaɗawa ba. To amma dai koma menene, wannan tarin mutanen an yanke su daga duk wani taimako ko agaji tun lokacin afkuwar tsunamin.
An gano ƙarin gawarwaki yayin da yawan waɗanda suka mutu ya ƙaru. An kawo wasu a nan wata cibiyar bayar da agaji a lardin Banten domin tantancewa. Yara da yawa masu rasa iyayensu, sannan iyayen na cikin rudani. A nan da aka kawo waɗanda suka jikkata domin yi musu magani, to amma ƙungiyoyin agaji na cewa ruwa da magani na ƙarewa. Har yanzu haɗarin bai ƙare ba. Akwai ƙarin gargaɗi game da yiwuwar tsunami har zuwa Laraba. Jami'ai na shaida mutane a kusan gaɓar teku da kuma wuraren hutu na gaɓar teku da su ƙauracewa yankunan. An yi amannar cewa aman wutar dutsen Anak Krakatau ne ya haddasa mummunar igiyar tekun ta ranar Asabar. Yankin ya fuskanci ɗaya daga cikin mummunan aman wutar dutse da aka taɓa yi. A watan Agusta na 1883, mutane fiye da 30,000 wata gawurtacciyar igiyar teku ta halaka, wadda ta dargaza aman dutsen Krakatau sannan ta haddasa wannan. Daga nan ne aka samu sunan Karama Krakatau Anak, to amma haɗarin da take haddasawa ba ƙarami ba ne.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A farkon wannan watan ne Mexico ta amince da wani shiri wanda ya buƙaci mutanen da ke neman mafaka a Amurka su zauna a ƙasar ta Mexico yayin da ake duba takardunsu a can Amurkar. Gwamnatin Amurka ce dai ta bullo da shirin da nufin katse hanzarin dubban 'yanci ranin da suka fito daga yankin Latin America. Yanzu sun makale a birnin Tijuana na kan iyaka, kuma sun yi bukukuwan Kirsimeti a cikin wani mawuyacin hali. Gadai rahoton Usman Minjibir.
Samuel da iyalansa sun kaddara cewa a daidai wannan lokacin za su kasance ne a Amurka maimakon rayuwa a cikin tenti a Mexico, amma yanzu sun daina yin irin wannan tunani. A ƙarƙashin sabbin dokoki, dole ne su zauna a Mexico a irin wannan mummunan masauki yayin da suke jiran sakamakon mafakar da suka nema. Ma'aikatar harkokin waje dai ta ce wannan sauyi na wucin gadi ne, kuma an ɗauki matakin ne bisa dalilan jin ƙai saboda Mexico ƙasa ce da ke da kwanciyar hankali. Sai dai kuma a zahirin gaskiya matasa 'yan Honduras biyu aka kashe a 'yan kwanakin da suka wuce a kan titunan birnin Tijuana. Samuel da Aline da 'yarsu Madeleine 'yan gudun hijira ne irin waɗanda ake gani kusan a ko'ina a duniya. Suna fama da talauci da gajiya kuma suna ƙoƙarin gujewa tashin hankali. Sun jefa rayukansu cikin haɗari kafin su isa Mexico, saboda haka yanzu suna ɗari-ɗari su koma ƙasarsu. Sai dai yanzu za su iya shafe watanni ko ma shekaru suna zaman jira a ɗaya daga cikin birane mafiya haɗari na Mexico.
Ba za mu iya komawa ba saboda na fuskanci barazanar kisa daga ƙungiyoyin masu laifi a Honduras. Sun zo gida suna nema na lokuta da yawa, don haka dole mu tsere.
Baya ga wahalar makonni da ke tattare da su, abinci ya yi karanci sannan babu tsafta a wuraren zama. Birnin ya buɗe wani wurin tsugunar da 'yanci rani na biyu, to amma bai wadatar ba. Tun ɗaruruwa sun koma tsakiyar Amurka, sannan hukumomin Mexico na ƙarfafawa saura gwiwa su yi haka su doshi gida domin Kirsimeti. Wannan shawarar ta shammaci mutane da yawa.
Ta yaya za ka buƙaci mafaka a wata ƙasa sannan ka kasance a wata? Bai dace ba.
Shugaba Trump ya tsani tsohon tsarin, yana mai bayyana shi a matsayin kama saki. Wannan sauyin yake so daga Mexico. Ga waɗanda suka makale a kan iyaka, wannan sabuwar yarjejeniyar ka iya ƙara sa Kirsimeti marar armashi irin wannan ta ƙara ƙamari.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wasu 'yan bindiga sun kai harin kunar bakin wake akan ma'aikatar harkokin wajen Libya da ke Tripoli, babban birnin ƙasar. An kashe akalla mutane uku, amma har yanzu ba a san ko su wane ne suka kai harin ba. Tun dai da aka hamɓarar da Kanar Gaddafi, ƙungiyoyin dakarun sa kai da dama ne ke tafiyar da ayyukansu a ƙasar ta Libya, ciki har da ƙungiyar IS. An ci gaba da zanga-zangar nuna adawa da gwamnati a rana ta bakwai a jere a Khartoum, babban birnin Sudan. Jama'a sun yi maci zuwa fadar shugaba Umar al-Bashir, inda suka neme shi da ya yi murabus. Haka zalika a sauran birane an yi zanga-zangar nuna adawa da taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar. Jiya shugaba al-Bashir ɗin ya alkawarin kawo sauye-sauye na zahiri. A cikin sakonsa na Kirsimeti, Paparoma Francis ya yi kiran samar da zaman lafiya a Siriya da Yemen da Ukraine da kuma zirin Koriya. Yayin da yake jawabi ga dubban mabiya Katolika a fadar Vatican, Paparoma Francis ya jaddada cewar akwai buƙatar dukan jama'ar duniya su yi so junansu ba tare da la'akari da launin fatarsu ba ko kuma ƙasashen da suka fito ba. To neman zuma a daji da na ɗaya daga cikin al'adun da suka fi daɗewa a yankunan karkara na Nepal. Aiki ne mai tattare da haɗarin gaske inda jama'a ke hawa kan tsaunuka domin ɗebo zumar. To wata tawagar BBC ta je lardin Lamjung na Nepal ɗin domin gano dalilan da suka sa mazauna ƙauyuka ke jefa rayukansu cikin haɗari domin ɗebo zumar. Gade Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
A Mifra lokaci ne na ɗibar zuma, kuma mutanen ƙauyen na shirya masa. Wannan kurangar ɓawon kukar za ta kasance hanyar rayuwarsu a lokacin da Bahadur Gurung da Bil Bahadur za su yi kasada.
Shekaru aru-aru muna yawon neman zuma a daji. Wannan ita ce albarkar da Allah ya bamu. Don haka ɗaukacin ƙauyen kan haɗu domin ɗibar zumar.
Nan ne wurin farautar a inda Dil da Min za su sauka ƙasa don kwaso zumar.
Idan ba kana da ƙwazo ba, ba za ka iya ba.
Farkon sauka ta ƙasa na tsorata sosai, amma ko da na sauka a can, na manta da kome.
Hayaƙi kan taimaka wajen korar zumar, to amma hakan bai isa ba. Dole ne masu ɗibar zumar su jure wa harbin zuma.
Kayan kariyarmu ba shi da nagarta, ba zai kare mu daga harbin zumar ba.
Da zaran sun shirya kansu, to lokaci yayi na kwasar ruwan zumar. Sau biyu ake ɗiban zumar a shekara, cikin bazara da kuma hunturu. Lokaci ne na janyo 'yan yawon buɗe idanu da kuma kasancewa wata hanya ta samun kuɗi.
Baƙi 'yan yawon buɗe ido na biyan mu tsakanin dala 400 zuwa 800 a kallon wuni guda. Muna kuma amfani da kuɗin domin raya ƙauyenmu.
Za a yi amfani da kuɗin da aka samu a yau don gina wannan hanya.